Da za a bi yau a ce hukumomi su ɗauki matsayin ɓarna kowace, a kama mutum a kai shi kotu, a kai shi fursuna, to mafi yawan 'yan Najeriya suna fursuna. Ranar 10 ga watan Disamba, wannan watan da muke ciki, jaridar Daily Trust ta fidda wani labari wanda take cewa hukumar ICPC mai kula da wato barna, wata ke yakar corruption, barna, cewa tace corruption in Nigeria so deep, barna a Najeriya a yanzu ba yayi tsanani, yayi zurfi a cikin 'yan, tace 80%, kashi 80 na mu'amalar 'yan Najeriya barna ta shiga ciki, 80%, kashi 80 na mu'amalar 'yan Najeriya. In ji wannan hukun abin nan ɗin, in ji wannan jawabin. Yayi tsananin da mafi yawan 'yan inda za a ce za a bi diddigi duk wani abu na barna a ce za a yi hukunci, to mafi kashi 80 na mu'amalar 'yan Najeriya duk sai an kai su fursuna, duk barna ce a ciki. Wannan su suka bada. In ka karanta labarin hankalinka zai tashi. Abin da yake nufi, ba wata mu'amalar da babu barna a ciki. Ba a magana hukuma, aikin hukuma wannan dama gidan ne wannan. A'a, kasuwa. Wani dan uwa a wannan satin yazo yana nuna damuwarsa, yana kasuwar magani shekara shekaru. Yace na rasa yadda zan yi malam, ni ba zan iya barin kasuwar nan ba. Kuma yanzu al'amura kullun ƙara lalacewa suke, domin magungunan da ake kawo mafi yawa zaka ga akwai ba ingantattu bane, kuma wani ana ganewa yaya za mu yi. Kuma wannan ai ba bakon abu ne mu a wajenmu. Shi yasa ma duk mai hali baya siyan magani a shagon magani a bakin titi, sai ya tafi manya-manyan shaguna. In ka siya abu a nan, paracetamol sachet ɗaya in ka siya ₦200 a nan, to can 2000 ne, amma ka san ka sai magani a can, nan kuma ka sai abin da ka siya ne. Duk mun sani. Ba a maganar kasuwar kaza, kasuwar kaza. Akwai wani mai abin nan social media mai yawo irin wani ɗan kudu, wani ɗan kudu, very dark man, wani yana hayaniya haka abin nan. Bai fi watan da ya wuce na ina tsamman November ko September ya tafi China. Wai abin da ya je yi, ya je bin diddigi na abin da ake oda a Najeriya. Ya je kasuwar waya, ya je kasuwar waya, very dark man. Inda zaka shiga abin nan TikTok abin nan din shi zaka gani, sai ya ɗauka ya nuna, ya ce kun ga wannan da muke siya a Najeriya 200,000, gashi a China ₦700 ne. Kuma wannan da kuke siya ba original bane. Akwai wani ɗan uwa a nan, yana nan ina ga masallaci, ɗan uwa ne da muke tare da shi a nan. Ya je China wata 2 da suka wuce ko 3. Ya je da wata waya. Sai yake nuna musu cewa wannan wayar kaza ya siya, sai suka yi da suka ce wannan fake ne. Suka kawo masa na asalin, ya ce fake. Attajiri ne yana nan. Wannan haddis wala haraj. Duk abin da muke yi na mu'amala. Idan ka kawo za a yi maka gini, a yi maka filasta, ka kawo buhu 10 na siminti, sai ka aje wanda zai tsaya, wanda zai tsaya sai ka aje masa shi ma wanda zai tsaya. Shi ma ya sai wanda zai tsaya. Kamar yadda ake yanzu a abin nan hukumar tsaro. Ka san ma'aikacin tsaro yana da ma'aikacin tsaro a kansa, shi ma yana, sai ka yi haka, in ba haka ba, in ka kawo buhu 10 sai a ma aiki da buhu 4 ko 5, biyar kuma a neme su a rasa. Haka muke. Komai namu ya lalace. Kaji dai an ce in za a bi diddigin ji ICPC na mu'amalolin 'yan Najeriya kashi 80 sai sun shiga fursuna. Kuma kwanan nan muna je an kai dan wani ma'aikaci babba a hukuma 'yan sakandare an kashe biliyan 7. Sai aka ce to ai akwai abin nan jami'a guda a Sokoto biliyan 7 aka da ɗigo nawa aka yi ta jami'a guda. Kuɗin da aka gina jami'a daidai da kuɗin da 'ya'ya huɗu suka yi secondary school a ƙasar Turai. To amma me a ciki? Ai ba abin mamaki, me a ciki? Wannan ba ai wannan tsakure ne, ɗaya ne cikin miliyan na abin da ake yi a Najeriya. Na je ƙasar Misira, Alkahira, ake nuna min gidan wani gwamna, aka ce wancan gidansa ne, wancan gidansa ne, wancan. Shi ɗaya ba zai iya zama a gidajen ba, sun masa yawa. Ba ma magana a je Dubai a ce wannan wani janar na soja yana da estate a Dubai. Ni na sani akwai wani ɗan Najeriya da yake da estate a N'Djamena, ni na sani a N'Djamena. Akwai ɗan siyasar Najeriya na san shi da yake da estate a jamhuriyar Niger, Yamai, duk mun sani kuma na san su. Tuntuni ana ba da labari muna bibiya ana gani. To me a ciki? Adi. To dan Allah wai dan Najeriya ta samu matsala, wai me yasa muke mamaki? Ai is no Allah ma yayi mana me wa ya'fu an kathir. Allah ma wallahi da laifin mu Allah yana kama mu da shi, wallahi yau ko mutum ɗaya ba zai zama a ƙasar nan ba. Da wallahi ba za mu iya zama ba. Amma dai wannan so muke mu musulmi nake faɗa, mu zamo mun gyara al'amuranmu, mun gyara sha'aninmu. Kuna ganin yadda ake zaɓe a siyasa a Najeriya, kuna ganin yadda ake siyasa.
Kuma muna faɗa a wannan mimbari, ba ɗaya ba biyu ba, labari ne wanda yake sananne ga mai bibiya, cewa duk wanda yake buƙatar matsayi na shugaban ƙasa, iya kuɗin da zai fitar. Ko yanzu an fitar a wannan satin cewa majalisa ta yadda a kashe biliyan 10 wajen yaƙin neman shugaban ƙasa, biliyan 10, gwamna kuma biliyan 3. To mutuntuni mun ji labari wani ya ba da ainihin analysis dalla-dalla cewa duk wanda yake buƙatar gwamna, matsayin gwamna, sai ya kashe mafi kankanta biliyan 4. Wannan list kenan, biliyan 4, miliyan so dubu so huɗu. Saboda me? Yace ai kaza kaza ake yi, kaza kaza ake yi, kaza. Dan me? Saboda ai kasuwa ce. To ni tambayar da nake shine, dan me mutum zai cire biliyan 10 ko biliyan 4 yayi, kuma ku zo kuna zargi cewa kar ya taba dukiyar ku? Ai ba daidai ba ne. Ku ya bawa fa, yanzu sai ya ɗiba kuma ya ƙara da riba. Me abin damuwar ku, ku talakawa? Tunda har yanzu ana ba ku Indomie da taliya da Maggi ƙwaya biyar ko ƙwaya uku domin ku yi zaɓe, ba a daina ba har gobe. To wannan yake nuna mana cewa muna son gyara, ba ma so dan ba mu shirya ba. Amma dai wannan wa'azi ne gare mu. Allah ba ruwan shi. Mun ji abin da Allah ya ce, mun ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Mu gyara in muna so, in ba ma so mu ci gaba, ko mu ga inda abin zai kai mu. Mu ci gaba da abin da muke yi. Yau an hana mu, an hana mu. Kana zuwa daga Huntuwa shikenan, kai kafin ka je Huntuwa ma, in ka bi ta Zaria akwai hanyar da sai ka tambaya ana iya bi. To bare ka ƙara gaba, an masha mana shinge, kana ji kana gani, kana son tafiya sai dai ka haƙura dan baka da aminci. Sokoto duk wanda yake da iko sai da ya hau jirgi ya je, saboda yana tunanin duk hanyar da ya bi yana tsoro. To menene abin fargaba, me abin damuwa? Mu muka janyo wa kanmu. Shi yasa Allah ya ce zahar al-fasadu fil barri, sai ce bima kasabat aidin nas. Mu muka kitsa abin da yake samun mu. Jama'a, mu gyara wallahi, mu gyara wallahi. In ba mu gyara ba, abin da Allah zai mana wallahi ya wuce wanda muke ciki yanzu. Kuma Allah ya nemi mana afuwa wallahi. Wallahi abin da muke yi ba dan afuwar Allah ba, wallahi da yau mu kai zuwa yanzu ba. Amma muna da ragowar lokaci. Allah yana da afuwa, shine alhalim, mai haƙuri, mai juriya. Kaga ga Qur'ani yana mana wa'azi, ga hadisan manzo Allah su ne mana wa'azi. Jama'a, mu gyara, mu ji tsoron Allah. Duk abin da ka samu a duniyar nan, Allah sai ya tambaye ka. Wa amalihi min aina iktasabahu. Kwandala ɗaya in ka je gaban Allah sai ka bar ta ina ka same ta, wadda ka kashe a duniya. Wa fi ma anfaqa, ta ina ka tafiyar da ita, sai Allah ya tambaye ka. Ko mutuwar nan ba ma buƙatar mu ce ana yin ta, duk mun san ana yi. Abin da ya rage mu yadda akwai hisabi ne kawai. Allah ya ba mu ikon yadda, ya sa mana yaƙini da yadda da Allah da abin da ya gaya mana tashin alkiyama. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ta'ala ya gyara mana halayenmu, ya ba mu ikon tuba. Allah ya ba mu ikon tuba. Allah ya ba mu ikon tuba. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoronka. Mu talakawa, ya Allah, ka sa mana tsoronka a zukata. Ya Allah, ka sa mana tsoronka a zukatanmu ya Allah. Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka ji kan magabatanmu, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Wannan musibu da muke ciki, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana dukkan wannan musibu. Ya Allah, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka yi mana afuwa. Allah ka yi mana afuwa. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu. Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.